Hangen Dala ba shiga birni ba.
Yanzu gaba ɗaya 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Kano da la ilaha illa in ka kalle su sai su baka tausayi.
Wai ana nan za a zo, za a zo, yaushe za a zo? Mutane suna cikin wani yanayi, dole ya kamata mutane su zo su taimaki mutane.
Koma ku riƙe kasuwancin. Takarar ma muna da masaniyar cewa 2027 ɗin ma ba shi za su tsaye takara ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Tsarin hada-hadar kasuwancin nan na intanet wato Binance ya umarci masu amfani da shi a nan Najeriya da su janye amfani da naira a tsarin da suke yi na tsarin sarrafa kuɗi ta na'urar intanet. Kamfanin na Binance ya ce nan da wani lokaci za su janye mu'amalar su baki ɗaya da Najeriya. A da haka suka umarci masu mu'amala da su su kaucewa amfani da naira, wato dai su gaggauta sauya kuɗaɗensu daga naira su koma dala tun kafin ranar 8 ga wannan wata da ake ciki. Gwamnatin Najeriya dai ta zargi hada-hadar kuɗi ta Binance a na'urar intanet wajen rukurkusa naira, musamman ma da suke amfani da dala kai tsaye, wanda duk kuɗin da mutum ya samu a wannan manhaja to zai juya ta ne mai da ita zuwa dala, wanda gwamnatin Najeriya ta zargi wannan tsari da cewa ya taimaka wajen al'umma su koma neman dala har ta kai ga naira ta sake rugurgujewa. Wannan ta sa majalisar wakilai a ranar Litinin ɗin da ta gabata ta fitar da wata barazana cewa za ta sa a kama shugaban kamfanin na Binance a nan Najeriya, wato Mr. Changpeng Zhao, wanda ta nemi ya bayyana gabanta da kuma wancan tuhume-tuhume da ake wa kamfanin na rugurguza darajar naira a Najeriya. To sai dai mutane na ganin gwamnati kawai na barin jaki ne tana bugun taiki, tunda dai dukkanin wasu matakai na farfado da darajar naira na hannunta, amma kuma tana ɗaukar laifin tana liƙa shi a wasu kamfanoni, duk da dai masanan na ganin irin waɗannan kamfanoni ne ka iya samun hannu kan wannan batu, amma dai sai bango ya tsage kadangare yake samu ya shiga. Bello Kano masani ne kan harkar hada-hada kuɗaɗe ta na'urar intanet, kuma ya nazarci tsarin Binance da kuma cryptocurrency, wanda muka tambaye shi shin menene ma wannan tsari na hada-hada kuɗi ta Binance, sannan batun da ake cewa ya taimaka wajen rusa darajar naira shin gaske ne, sannan kuma meye matsayar ficewarsu daga Najeriya kan abin da ya shafi farfaɗo da naira da kuma bunƙasar dala a Najeriya? Ga abin da Bello Kano ke faɗi.
Kuɗi idan aka haɗa shi da binary, to shine aka cire F ɗin finance aka sa mata B, shine ya zama Binance. Ya kuma samo asali ne 2015 a matsayin exchanger, wato kasuwar hada-hada na kuɗin intanet. Binance ya ba da gudunmowa matuƙa gaya wajen rugurgujewar naira, amma ita gwamnatin Najeriya ita ta haifar da wannan matsala. Matsala kuma ban sani ba waɗanda suke yanke hukunci akan mu'amala ta kuɗi a Najeriya a lokacin da suka yadda suka shiga wannan yarjejeniya ko kuma suka yi wa kansu doka, sun kawo wata kalma da bana ji su kansu sun san me take nufi, wanda suka kira shi willing buyer and a willing seller. Wato kuɗi na dala a Najeriya an yadda babu ka'idar wanda gwamnati ta yanke, willing buyer ne, kai za ka yi wa kanka farashi. Babu inda ake samun dala kuma babu inda ake hada hadarta wanda jama'a suka yadda da ita sosai da sosai da ta wuce P2P na Binance. Akwai sauran exchanges da yawa, amma dai Binance din shi shine yayi suna, ya kaurin suna, wanda mutane suke zuwa suke exchanging din wannan cryptocurrency din nasu, ko kuma a ce ma USDT. In shiga in yi kayyade wa kayana farashi yana ɗaya daga cikin abin da ya haifar da gagarumar gibi a cikin rawar da aka taka wajen yin raga-raga-raga da naira. Doka da Najeriya ta sa wa hannu a 2023, an yi bajet ɗin kuɗin Najeriya akan naira 800 ne. Ya kamata a lokacin kawai babban bankin ƙasa ya kamata ya kirawo Binance ya ba da umarni cewa kada wani ɗan ƙasa da ya fito ya sayar da ko kuma aka yi kotun ɗin dala sama da naira 850. To da duk wannan matsalolin ba za a same shi ba. Ficewar Binance daga Najeriya, magana ta gaskiya.
Ba zai kawo farfado da tattalin arziki ba, ba zai farfado da dala ba. Abinda zai farfado da dala abu guda biyu ne. To kuma ita gwamnati har yanzu hankalinta bai dawo kan ta yi industrializing din Najeriya ba. Waɗannan mutanen da take gani su ne ake ba wa tallafi, aka yi creating business for them, ake kira su BDC. Mutane ne masu maƙudan kuɗi a ajiye, ba abin da suke yi da wannan kuɗi sai dai su dinga canji da shi. Maimakon ƙasa ta tilasta su ta ce ta kansile BDC, ta kuma ce waɗannan mutanen kowa ya je ya buɗe factory. Abinda gwamnati ya kamata kuma ta ɗauki mataki na gaba shine ta limiting din transactions. Dole duk wani wanda zai yi transaction a san me sana'a ka. Kowace irin sana'a ce ya kamata ka zo kai declaring a matsayinka na individual transaction limit.
Bello Kano kenan, masani kan al'amuran da suka shafi hada-hada kuɗi ta intanet. Mu dawo nan jihar Kano mu waiwayi kuma sauran batutuwa na siyasa, wanda after party za mu fara da karɓar bakuncin dattijo Usman Muhammad Gama, wanda ya shigo yana wasu shawarwari ga gwamnan Kano, wanda ya ce matakar aka bi su to za a samu alfanu.
Zama na ƙarshe da ita wannan ƙungiya ta yi shine muka fadda shawarwari guda 14, guda bakwai ga gwamnatin jihar Kano, guda bakwai kuma da na gwamnatin tarayya ne. Na farko shine ita gwamnatin jihar Kano, muna kira da mai girma gwamna da ya ƙoƙarin ya dukufa akan ayyukan da al'umma suka zaɓe shi. Manufa ya dukufa wajen harkokin sauke alƙawarkan da yi wa jama'a. Bangaren siyasa kuma ya bawa su Dungurawa da kuma su Nusu Siraja Kwankwaso su je da wannan ɓangaren. Mafi yawanci wasu yanzu sun fara kawo kansu, dalalai suna kawo su, za a ga yau ya karɓi wannan, gobe ya karɓi wannan. Domin a shawarar mu, duk wanda baya tare da shi kafin ranar da aka fi ranar tuba ta siyasa, manufa wanda kotun koli ta yanke hukunci, to duk wanda baya ciki to ya ɗauka baya ciki, kuma ya ɗauka ba masoyinsa ba ne, to ba kuma idan ya zo kwaɗayi ne ya kashi.
Saboda haka ba kwa so a shigo muku jam'iyyar.
Saboda haka muke so a kirkira abubuwa guda biyu. Na farko to a yi hula dankwara, wanda duk wanda ya zo sai a dankwara masa ita aka yanda da gari daga an gan shi an ga wato mutum ne mai dan karan kwaɗayi. Sannan kuma a buɗe sansanin yan gudun hijira. Bayan an dankwarawa mutum dankwara, sai a danka shi a hannun su Dungurawa su je wannan sansanin to su dankwarar da shi ana manufa kar a waiwayi sai bayan zaɓen 2027, saboda ba dan Allah ya zo ba, ba dan al'umma ya zo ba, kwaɗayi ne.
Dattijo Usman Muhammad Gama kenan daga karamar hukumar Nasarawa. To shi ma dai Injiniya Ahmad Rufa'i da Gumawa, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya na Wudil da Garko, kuma shugaban ƙungiyar nan ta Operation Taliya ce sanadi. Mun jiyo shi yana yin wasu jawabai yayin da suka gudanar da wani taro na wannan ƙungiya a karamar hukumar Wudil.
Mata gashi sun riga sun shigo wannan guri, su ma sun zo kada a barsu a baya, sun baro jam'iyyar APC, waɗansu sun baro jam'iyyar NNPP, waɗansu sun baro jam'iyyar ADP mai littafi, sun ce su ma a cikin wannan Operation Taliya ce sanadi ba za a basa. PDP. Saboda haka muna godiya ga Allah. Allah ya sa an yi walƙiya yau an ga mutanen nan. Jam'iyyar APC ta yi fata-fata da al'umma. Haka ne? Ta yi daga-daga da al'ummar Najeriya. Haka ne? Sannan shi kansa abin dariyar ma yadda 'ya'yan jam'iyyar APC din suka tsaya a nan jihar Kano suka taimaki jam'iyyar APC. Amma ran da aka zo yanke hukunci, maimakon shi shugaban ƙasar jam'iyyar APC ya taimake su, sai ya nuna musu ba jam'iyya ce ta masu riƙon amana ba, ba jam'iyya ce wadda take saka alheri da alheri ba. Idan da jam'iyya ce wadda take saka alheri da alheri, billahi lazi la ilaha illa wani na tabbatar ga Allah to da an saka wa 'ya'yan jam'iyyar APC da alheri, musamman na jihar Kano. Amma haka ya zo ya watso su, ya zubar da su, ya lakaɗa su, ya sanya su a cikin wani irin yanayi. Yanzu gaba ɗaya 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Kano, billahi lazi la ilaha illa in ka kalle su sai su baka tausayi.
Injiniya Ahmad Rufa'i Daguma kenan, jagoran Operation Taliya ce sanadi, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Wudil da Garko a jam'iyyar PDP. Wanda kuma kammala jawabinsa ke da wuya, shi ma Honorable Musa Usman Darki muka ji shi yana yin wasu jawabai.
PDP Power! Nigeria! Wudil da Garko! ‘Yan uwana 'yan jam'iyyar APC a da a baya, waɗanda suka zama 'yan jam'iyyar PDP a yau. PDP! PDP!
Alhamdulillah. Mata mune musu barka da zuwa, amma mata akwai woman leader mu a nan, sannan akwai wakilan mu da dama. Akwai wannan tafiya ƙarƙashin jagorancin Honorable Rufa'u Dagumawa, dan takarar mu na Wudil Garko. Muna yi wa Allah godiya da ya bamu wannan dama, ya kuma bamu damar gane tafiya mai kyau mu bar tafiya mara kyau. Dalili, mun yi zaɓen APC tun daga kafuwarta kawo yanzu muna cikinta, mun ba ta gudunmawa da dama, mun ba ta dukkanin haɗin kan da za mu ba ta, mun yi da lafiyarmu da kuɗinmu da jama'armu da komai namu mun ɗauka mun ba ta, kuma ga abin da ta yi wa al'ummar ƙasa, abin da ta saka musu da shi. To kuma ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah Rufai Dagumawa, alheri ne. Operation Taliya Operation Taliya.
Ce sanadi.
Operation Taliya.
Honorable Musa Usman Darki kenan na jam'iyyar PDP daga ƙungiyar Taliya ce sanadi. Muleka yankin Santoriya ta Arewa, wanda dattijan nan Sani Garka ɗan Batta ya garzayo wannan fili kamar kullum yana yaba Sanata Barau Jibrin Maliya.
In taya Dabta Barau Jibrin Maliya ba jira sai iba. A yau ya zama dabta. Jami'ar Bayero ta bahi dabta. Kuma daga yau duk wanda zai yaba wa Barau ya ce Dabta Barau Jibrin Maliya ba jira sai iba. Dabta Barau Jibrin na Baba Umar Marafan Lakwaya. Dabta Barau Jibrin na Ahmadu Kabo. Dabta Barau Jibrin na Ɗan Jimai direban Abuja. Dabta Barau Jibrin na Aminu direban Kano. Dabta Barau Jibrin na Shitima Dawaki. Dabta Barau Jibrin na Yusuf Tumfafi. Dabta Barau Jibrin na Farfesa Muhammad Ibni Abdullahi. Dabta Barau Jibrin na Santoriya ta Arewa. Mu Santoriya ta Arewa ba mu yi zaɓen tumun dare ba. Da rana muka zaɓa, ido na ganin ido.
Amma baba fa, yankin naku na Santoriya ta Arewa, wasu daga ciki na wato korafi cewa kamar yankin ake wakilta amma kuma wasu ɓangarori daban ake tallafawa.
A'a, mu a Santoriya ta Arewa duk wanda ka ji ya faɗi wannan sai dai miki, domin kowace lokal gamman an yi university, kowace lokal gamman an yi sa ruwan famfo, kowace lokal gamman an sa wutar lantarki, kowace lokal gamman an mana tiyata irin na Abuja. Me za mu ce? Sai mu ce alhamdulillah. Ga hanya ta jiha da jiha daga Kano zuwa Dayi zuwa Katsina, duk wannan aikin Barau Jibrin.
Sani Garka ɗan Batta kenan, sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa a jam'iyyar APC. Shi ma dai Umar Buhari Muhammad, shugaban ƙungiyar ta Intellectual Generation Kwankwasiya. Mun jiyo shi na yaba ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Kumbotso bisa rabon tallafi da ɗan majalisar yayi.
Empowerment da yayi wanda aka motsa a al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda alhamdulillahi yayi empowerment ko ina an yi abin da ya kamata, muna yaba masa ƙwarai da gaske. Wannan tafiya mun san cewa yanzu aka fara, kuma muna sanar da cewar a wannan abu da aka yi an yi shi ne domin a ɗan jika makoshin 'yan jam'iyya wanda suka wahalta.
Amma tsawon shekara guda watakila kawai empowerment kaɗai ya wadatar ga misali, ina batun ƙuduri da sauran aikace-aikacen raya ƙasa ga misali?
Eto, ka san tunda yanzu aka fara kuma mun san cewa memba insha Allah mutum ne wanda yake jajirtacce, kuma akwai ƙudure-ƙudure da ya kai. To tunda shi ƙuduri abu ne wanda yake a majalisa, muna da labarin cewa akwai wasu 'yan hanyoyi wanda yake sa ran cewa za a yi su nan ba da daɗewa ba, kuma akwai ƙudure-ƙuduren da ya kai wanda muna sa ran insha Allah nan ba za a fito da su in Allah ya so ya yarda.
Amma tsawon shekara guda a ce watakila sai nan gaba za a fito da su, ana ganin fa shekara ɗaya, biyu, watakila ta uku sai dai a shiga batun harkokin siyasa.
A to ai ka san ita harka ta ƙuduri wannan abu ne wanda yake zaka iya shigar da wani ƙudurin wanda yake a cikin majalisa ne bai fito ba tukunna, sai an tabbatar maka tukunna sannan za a fito da shi. Amma muna tabbatarwa da al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso memba babu wani matsala insha Allah game da batun ƙuduri, jarumi ne, mun san cewa insha Allah akwai ƙudure-ƙudure da dama nan ba da daɗewa ba za a fito da su insha Allah. Sannan kuma ina so in ƙara tabbatarwa da al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso cewa wannan ƙungiya ta mu ta Intellectual Generation Association ƙungiya ce wadda kullum burinta shine ya za a yi a samarwa da matasa da kuma al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso ci gaba. A mu a Intellectual Generation Kwankwasiya Amana kullum burin mu shine mu ga cewa su shugabanni wanda Allah ya ba su alhakin shugabanci na tafi da wannan local government sun yi abin da ya kamata. To wannan shine ƙudurin ƙungiyar Intellectual Generation Association Kwankwasiya Amana. To a ƙarshe kuma wannan ƙungiya ta mu ta Intellectual muna godewa jagoran wannan tafiya Abdullahi Dawa BC Sheka Gidan Kaji bisa jajircewarsa da ƙoƙarinsa a gidan ɗan kawu ɗan majalisar tarayya.
Umar Buhari Muhammad kenan, shugaban ƙungiyar Intellectual Generation Kwankwasiya. To sai dai da yake muna jam'iyyar NNPP din mai kayan marmari da ke mulkin jihar Kano, wanda matashin ɗan siyasan nan Abdul Jalil ɗan Mama Kwamanda, kuma shugaban ƙungiyar nan ta idaniyar Abba Gida Gida, shi ma ya shigo wannan fili, sai dai ya shigo ne da rigar martani ga wasu ahalin jam'iyyar APC da ya ce ba za su ƙyale su suna cin karensu babu babbaka ba.
Na ji dan uwana jiya yayi magana, ka san ni Mansur Dan Dago masoyinsa ne ni. Da abin da ya na ba daidai ba in na ji zan zo in gaya mar gaskiya. Yana kiran an yi taron gwamna wanda bai ci ba, an tara jama'a, wanda ina gaya ma Mansur Dan Dago shawara nake baka da kai da Ibrahim Mabo ko ma ku riƙe kasuwancin. Takarar ma muna da masaniyar cewa 2027 din ma ba shi za su tsaye takara ba. Ya kamata ku tsaya ku yi kanku karatun tanusu.
A ina kuka samu masaniyar?
Za su lokaci zai zo za su gani, za su ce na gaya musu cewar ba shi ne ɗan takararsu ba.
Shi wa kenan?
Shi Gawunan da ake magana, bayan an lallaba shi kuma yanzu ake ta zuwa ana mar wani bambaɗanci. Sannan ina kira.
Anya ba a ce shigowarsa jihar Kano wataƙila ya nuna ko ya haska wani abu ba a 2027?
Ja'in ni fa ko ni aka sanar za a toro iya municipal ɗita ta sai na tara jama'ar da ba a tara ba wannan.
Su fa ba su yi sanarwa.
Mutum nawa ne suka je? Mota ƙwaya nawa ce ta zo har suke ta wani ihun waya an je an tari Gawuna an menene? Wannan lissafin duk ba haka yake ba. Sannan ina kira ga wancan ɗan taka karar da yake zagayawa, mu ji shi a Kunci, mu ji shi a Tsanyawa, to jiya mun ji shi a Madobi. Mutane suna zuwa suna ta wankarka, ya kamata ka gane cewa wankin ka ake yi.
Wanne kenan, wadawa kake?
Arbalatis Tukuntawa, ka yi haƙuri, takarar nan wallahi ba taka bace.
Ta waye?
Takara ta Jamilu Sharfaɗi ce, shi muka tabbatar halattaccen ɗan Kwankwasiya, wanda duk wani ɗan Kwankwasiya an ka tambaye shi waye Jamilu Sharfaɗi ya san waye shi. Amma mu ba mu san ka ba Abba Latis, ba mu san da kai ba. Kawai ka zo kana ta fitin maka. Na fa zoran nan na gaya ma, na ce zo gaya mutum goma goma a mazaɓa 13 da ya taimaka a municipal, babu ita.
Ana ganin al'umma su suke fitar da wanda suke ganin zai jagora.
To ai mu ne al'ummar, su waye al'ummar? Mu ne yan Kwankwasiya, mu ne al'umma, mu muka san wanda ya taimake mu, muka san wanda yake tare da mu, ba wanda ya tsallako ya hauro ba. Sannan zan yi kira da mai girma gwamna, na sake hango wani abu, special service akwai matsala. Ya kamata mai girma gwamna a jijjige special service. Akwai yara da suka yi ma wahala da ransu da lafiyarsu da jikinsu, wanda an ɗebi wasu wanda ba su san wahalar ba an ba su special service. Lalle ilalla mai girma gwamna kai kwamiti ka tura shi ɓangaren special service a yi binciken abin da kake bayarwa a special service nan, dan ba daidai ake ba. A kira Bello Dan Ayya, a kira su baban gida, a zauna da su su faɗi wanda ya kamata a sa a cikin shugabancin nan na special service, domin kan lokaci ya zo muna lallaɓa yara muna su yi haƙuri, an yi kuskure za a gyara gaba. Ya kamata a ce an taimaki yaran nan yanda ba sai an kira su ba, za su zo da kansu, mai girma gwamna.
Abdul ɗan Mama Kwamanda kenan, shugaban ƙungiyar idaniyar Abba Gida Gida. To sai dai daga jam'iyyar APC kuwa da ke hamayya a nan jihar Kano, mun jiyo matashi Abdullahi Rinji yi wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna maraba a lokacin da ya shigo Kano. Ya ce ya yi wannan ne a madadin Honorable Ibrahim Mu'azzam Mabo.
Lale marhabin da shigowa jihar Kano da kuma ganawa da 'yan jam'iyyar APC da ake yi don ɗinke barka duk inda ta shigo a jihar Kano. Muna amfani da wannan damar mu gode ma mu kuma yi wa al'ummar jihar Kano, maza da mata, yara da manya, 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati wanda suka halarci wannan taro suka tari Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Duk da wasu ba su san da wannan taron ba, sai akan hanya suka tsince mu mun taho tare da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Tun da ake taro a jihar Kano ba a taɓa taron da aka yi taron zaman lafiya irin wannan taro na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba. Mai girma Rabiu Musa Kwankwaso idan ya zo, mai girma gwamnan jihar Kano idan ya zo, amma muka yi taron mu lafiya cikin kwanciyar hankali da lumana, ko kan dan tsinke ba mu karya ba a gurin nan, muka je muka dawo, kuma aka raka Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tare da shi da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, dan sarki jikan sarki Abdullahi Abbas Sunusi. Na gaya ma wannan tsari duk wanda ka ji mu ba halin mu ɗaya da yan Kwankwasiya ba, kuma muna godewa Allah, muna godewa tunda Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabo ya ɗauki gabarar da za a ci gaba da hidiman nan tare da shi ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kuma ta jam'iyyar APC. Muna kira ga gwamnatin jihar Kano, kun aiko da Ali Muhammad Bichi da sako, kuma sako ya zo ga al'ummar Kano. To shi yasa al'ummar Kano ya rage gare mu 2027 miyo kan mu hisabi. Kuma duk wanda ya sake taba mai girma Sanata Barau Jibrin akan award da jami'ar Bayero ta bashi, za mu haɗu da shi. Kuma mutum idan yana gani yana tafiya a kafa kullum, to ba da ma su ɗorayi ya janye ma tallafin baka mashin da tallafin rage ma hanya da yake a mashin.
Abdullahi Rinji kenan na jam'iyyar APC. Shi ma dai Abdulwahabu Ayuba Oyoyo na jam'iyyar APC mun jiyo shi yana cewa jam'iyyar NNPP ta gaza yi musu abin da suke so a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Yau a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa da jagororinta waɗanda suka yi ruwa da tsaki har jam'iyyar NNPP ta ci zaɓe. Ni Abdulwahabu Ayuba Oyoyo Baba, akwai abubuwan da aka yi da ni, akwai waɗanda idona ya nuna min tun da ni ma ina ƙoƙarin.
Wannan jam'iyya muna kyautata mata zato da cika alƙawarurruka, muka ba ta gudunmawa ta ci zaɓe. Yau a jam'iyyar nan Dawakin Kudu da Warawa da wakilanta da jagororinta, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka ɗauki mazaɓar Dawaki, ka tafi unguwar Bare Bari, ka shiga lungun na Gunda, ina al'ummar lungun na Gunda, ina Alhaji Muhammadu Mahamudu Bala Mai Hajja, irin alƙawarurrukan da aka yi wanda a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ba a samu mutumin da ya ajiye ra'ayinsa, ya ɗauko al'ummarsa, ya ɗebo dukiyarsa, ya ɗebo mu'amalarsa, ya ɗebo kasuwancinsa, ya zuba a cikin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Wannan nasarar da aka samu, ina mai tabbatarwa da jagororin jam'iyyar NNPP su tafi mazaɓar Dawaki, su tafi lungun na Gunda, su tafi unguwar Bare Bari, su tafi ke yamma, su nemo Alhaji Mahamudu, Alhaji Bala Mai Hajja, su tuntuɓi halin da ake ciki, irin alƙawarurrukan da aka yi. Yau ni Abdulwahabu Ayuba Oyoyo Baba ban taɓa ji an yi magana alƙawari ba, ballantana jam'iyyar NNPP ta cika wannan alƙawarin. Ina mai baiwa mai girma gwamna shawara, ya kamata ka kirawo jagororin jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, su kuma jagorori su nemo Alhaji Mahamuda, Alhaji Bala Mai Hajja, a tuno da alƙawarurruka, a ɗauko ɗaya bayan ɗaya domin a ringa cika wannan alƙawarin. Gyara kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. Ina mai tabbatarwa da wannan jam'iyya, Allah ya taimake mu, ya taimake ku, ya ba ku ikon ɗaukar wannan shawarar a 2027 ku ɗora a inda kuka tsaya.
Abdulwahabu Ayuba Oyoyo kenan mai hamayya da jam'iyyar NNPP a jam'iyyar APC. Kwada da zirkan laini Sani Adamu ya da Kwari na jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano kuma ma'ajin ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da kuma Garin Malam ya shigo ne yana kalubalantar wakilinsu a majalisar tarayya tare da faɗin har yanzu sun ji shiru wai balaguro a kiyama.
Ya wannan dan majalisar namu na Kura da Madobi da Garin Malam, ni abin da muke kallo Allah saba watsawa ma mai girma Injiniya Abba Kabiru sun mutane yake ba. Dan me ya za kullum a ce hiri a ce wai ana nan za a zo, za a zo, yaushe za a zo? Mutane suna cikin wani yanayi, dole ya kamata mutane su zo su taimaki mutane. An zaɓe ku kuma sannan shi Injiniya Abba Kabiru Yusuf da shi da jagora mai girma Injiniya Kwankwaso ba sa cewa mutum ya zo yankin karamar hukumar Kura da Garin Malam da Kano gaba ɗaya da ƙasa ma gaba ɗaya su zo su yi zaɓe dan kuɗi. Zaɓe kawai za ka zaɓa, ka san waye Kwankwaso, ka san alherinsa, shine zai tura ɗan talaka. Muna gode masa, muna jinjinawa mai girma gwamna, Allah ya taya riƙo. Bayan haka gashi wasu lokacin gaman ɗin gasu nan da yawa ana ta abubuwan arziki. Yanzu gashi mun ɗauko wannan ƙudiri na lalle za mu shiga portfolio ga gamma da wannan ƙungiya ta mu Kura Madobi Garin Malam Kwankwasiya Media Forum, za mu shiga lungu da sako, duk wanda aka yi badakala za mu zo faɗawa mai girma gwamna. Duk inda aka je za mu zo mu gaya mai girma gwamna. Ba zai yi mu kala mutane an ba ku SA an sa an zaɓe ku, amma ba zai yi kawai ku zo ku zauna ba ku taimakon mutane kun ban mutane a cikin wani yanayi. Lungu da sako portfolio ga gamma za mu yi wa gwamna aiki insha Allah, kuma za mu gaya mishi duk wanda suke yi dan Allah da wanda kuma suke zuwa suke watsa masa mutane, sai mun faɗa ba ka yi, ba ka yi, kana yi, kana yi. Zan yi amfani da dama domin taya jagora a Kura na Honorable Maliyan Kura, ko in ce gwamnan Kura, Allah ya taya riƙo. Wannan kwamishina da ya taho, Ubangiji Allah ya sa ya zama mana alkhairi mu yan yankin Kura da Garin Malam da Madobi. Ai wannan abun alfahari ne, kamata ya ce ma yau Laraba mutanen karamar hukumar Kura da Garin Malam da Madobi su tashi da azumi na godewa Allah, duba da Allah ya bamu Kwankwasa a yankin nan namu. Magana ta gaskiya, iya alherin mutumin nan ina alheri, gashi nan duk wasu abubuwa da za ka gani na arziki a ƙasar nan sai dai akwai a gurinsa, da shi da Injiniya Abba Kabir Yusuf, insha Allah za su zama mana alkhairi. Wannan magana da muke ga akan su wannan yan majalisun, da shi na tarayya da na jihar, da shi kuma oga sanata Hanga, shi ma ya je ya kwanta ya zauna, mutane suna cikin wani yanayi, ya kamata a zo a duba mutane. To shekarar farko da ta Kwankwasa, ta biyu kuma kai da halinka, idan ka yi za mu faɗa a duniya, idan baka yi ba za mu ga a duniya ba. Sannan ina son amfani da wannan dama domin in miƙa jinjina ga jagora Honorable Ɗanladi Idris Ƙarfi da Kanal Garin Malam Kantoma, Ubangiji Allah ya taya riƙo. Bayan haka ga mai gida Yakubu Ciromawa, Ubangiji Allah ya kawo babban.
Zirkan laini Sani Adamiya da Kwari kenan, majin ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam. Shi ma dai Honorable Abubakar Rabiu, Assistant Welfare Kwankwasiya Media Forum, mun jo shi ne yana taya murna ga kantoman karamar hukumar Garin Malam tare da kira ga gwamnan Kano kan wani batu.
Ina so na yi amfani da wannan dama domin taya jagora kuma uba a gare mu, Kanar Abubakar Usman Garin Malam, a bisa kujerar kantuma riko na karamar hukumar Garin Malam da abokin aikinsa Honorable Nura Tasu a matsayin Vice, tare da Aminu Salisu a matsayin sakatare na wannan karamar hukuma tamu Ta Garin Malam. Ubangiji Allah ya ba su ikon sauke nauyi al'umma. Sannan ina kira ga waiwaya baya a ƙaramar hukumar Garin Malam, tun kafin a ci zaɓe muna da haziki jajirtacce kuma mai ƙida Honorable Abdulrahman Tsoho ɗan masanin Garin Malam. Duba da irin gudunmuwar da ya bayar. Gwamna, ka tuna cewa zuwan ka Garin Malam ma a gidansa ka sauka, ka ci abinci, ka yi sallah, ka karɓi sababbin mutanen da suka taya ka yaƙi har aka kai ga nasara. To muna roƙon ka, mai girma gwamna, da ka dubi wannan bawan Allah duba da wahalar da ya sha in wannan jam'iyya tamu. A ƙarshe ina so na jinjinawa chairman ɗin kwanar gaban kasuwar tumatir na West Africa ma gaba ɗaya, wato Salisu Abdullahi a Dawo ya da Kwari. Ina so kuma na sake jinjinawa Honorable Ismail Ibrahim S Wadi duba da farin da yake yi na tiritiri da ɗan.
Honorable Abubakar Rabiu kenan, Assistant Welfare Kwankwasiya Media Forum, Kura Madobi da kuma Garin Malam. To sai dai da yake wannan batu ba zai kare ba har sai mun jiyo kalaman kallabi tsakanin rawuna Rahama Sani Ciromawa, wacce ita kuwa a gabar ta shigo ne tana yaba wa jagororin jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Garin Malam.
Jinjina ta ban girma game da jagororinmu na local gamma kamar Shehu Makwaro, wannan bawan Allah naka ina ta tiritiri da wannan jam'iyya tamu, ina ta ƙoƙari da talakawanmu na local government, ina ba da gudunmawa 100% a kan harkar wannan tafiya tamu mai daraja mai martaba. Ina tsare-tsaren shugabancinsa ɗaya bayan ɗaya 100%, ina nuna adalci da abin da ya kamata akan wannan tafiya tamu. Don haka ina miƙa gaisuwa ta da jinjina ta ban girma, sannan ina gaida jagoranmu game da ƙoƙari da cire son zuciya a wannan tafiya tamu da tsare-tsare namu na lokal gamman, watan Soja Ɗanyanya da Kasoyi. Wannan bawa naka yana nuna jagoranci mai kyau wanda ike cire son zuciya a ciki, yake tantance fari i tantance baƙi. Don haka ina jinjina da ban girma a gare shi. Muna godiya da wannan tsare-tsare da suke mana a lokal gamman mai kyau, suna ɗauko wanda i dace da su sa a wannan, ya dace su sa shi wannan guri kaza. Don haka muna godiya da ban girma. Haka ina miƙa gaisuwa ta da jinjina da ban girma da Jamilu Uba. Haka ina miƙa jinjina ta da ban girma da Uba mai gida da suke kwatanta gaskiya a kan wannan tafiya tamu mai albarka ta Kwankwasiya. Ina godiya ga waɗannan jagorori namu da ban girma.
Rahama Sani Ciromawa kenan ta Kwankwasiya Media Forum. Sai dai kafin mai sallama, teburin hangen dala na taya murna ga Honorable Salisu Ado Kwaɗa Kibiya bisa auren da zai yi a ranar Alhamis ɗin nan da ƙarfe 10 na safe a ƙofar yamma burin-burin. To baki ɗaya kuma da wannan ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Ibrahim Lafazi, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa saduwar alkhairi.